To kuma wani dalili yasa ake gudunta? Ga muna a cikin littafin Gudunta Ake Yi. To, ta sadaukar da labarin da ya kacokam nashi ga waɗanda suka samu kansu da wannan cuta mai karya garkuwar jiki, wato kanjamau, wato HIV. Kuma ina ƙara kira ga su, ƙaddara ce, ina ƙara kira ga mutane da su dinga rangwama musu, su daina gudunsu, ƙaddara ce ba ta wuce kan kowa. In dai Allah ya ƙaddaro maka, tabbas sai ta faru a kanka. Allah ya ganar da mu, ya sa mu daina aikata sabo. Jan kunne: wannan littafin mallakar shi tana ga marubuciyarsa da mawallafi kaɗai, don haka a guji kwaikwayonsa ko sarrafa shi ta kowace hanya ba tare da izininta ba don kare mutunci. To, Anti Fauziya, to ga munan dai mu kuma za mu kawo musu shi cikin audio. Fauziyya Suleiman. To, Gudu Na Ake Yi. Ta fara rubutun dai kamar haka. To, wai an ce ba a suya a manta da albasa ko? To ni kuma na kusa yi, saboda haka ba sa son su ji na ambata. To ko za ku yi yaya sai na ambata. Ba yadda za a yi mu yi labari na manta da bare bare, saboda haka bare bare ku zo mu tafi duka. To, littafin Guduna Ake Yi kamar haka. Yana tsaye yana saka links a jikin rigarsa, yayin da ita kuma take kusa da shi a tsaye, idan ta yayi jajir kamar za ta yi kuka. Cikin sanyin murya ta fara yi masa magana: "Yanzu dan Allah Imran, ba za ka haƙura da tafiyar nan ba? Kada ka manta yau fa kwanan mu 2 kacal a gidan nan, sannan za ka tafi ka bar ni da kewarka. Ka fasa tafiyar nan dan Allah Imran, dan Allah ka ji?" Ta ƙarasa maganar cikin rawar murya. Ya ɗan tsagaita da saka links ɗin, kana ya ɗago da kai ya kalle ta ya ce, "Haba Sarayya, sau nawa zan gaya miki ne? Ni kaina ba san tafiyar nan nake yi ba, amma kuma ta zame min dole, domin dai kin san idan na zauna a gidan babu hanyar da za mu samu abinci da za mu ci. Ya zama dole na koma bakin aiki na." Hawaye ya tsiyayo daga idanta, ta buɗe baki da ƙyar saboda kukan da yake ƙoƙarin ƙwace mata. "To shikenan Imran, Allah ya dawo da kai lafiya." Ta juya za ta fice, ya jawo ta kirjinsa cikin kulawa da ƙauna irin ta miji da mata. Hankalinta yana faɗin, "Kada ki damu, kin ji Sarayya, ba zan daɗe ba zan dawo, kuma zan dinga yawan bugo miki waya, kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, kin ji matata?" Ta yi ajiyar zuciya. "To shikenan, Allah ya dawo mini da kai lafiya mijina. Yauwa yar matata, haka zaki ce, kin ji ko?" Ya faɗi bayan ya ɗago da ita. Suka yi wa juna murmushi a tare, ta ɗauko briefcase ɗinsa suka fice, tana rungume a ƙirjinsa, yana gaya mata kalamai masu daɗi da ratsa zuciya. A haka suka ƙarasa gurin motar shi suna ta dariya. Sai da ta ga tashin motar shi daga wurin sannan ta juya ta koma cikin gida. Amma kuma tana shiga gidan sai ta ji wani kunci a ranta, rabuwa da masoyi babu daɗi. Ta rabu da masoyinta Imran. Ta koma bisa doguwar kujerar three-seater ta kwanta, tana tunano daren da aka kawo ta gidan shekaran jiya kenan. Bayan faɗa mai ratsa zuciya da mahaifinta yi mata, sai aka saka ta a motar babanta, sauran 'yan biki kuma suka rako su a baya cikin ragowar ƙananan motoci. Bayan an kai ta kowa ya watse, sai ƙara ƙudundune kanta ta yi cikin mayafin da ke lulluɓe da shi, ta ci gaba da rera kukanta. Kukan dai ba na ƙin auren masoyinta Imran ba ne, illa kukan rabuwa da ta yi da iyayenta, saboda sun shaƙu da su sosai ba a magana, kun dai san tsakanin ɗa da iyaye. Tana daga nan bisa gado ta ji alamar tsayuwar motoci. Tuni ta ayyana a ranta su Imran ne da abokansa, sai ta ƙara fashewa da kuka mai ratsa zuciya. Minti 2 da tsayuwar motocin ta fara jiyo alamar shigowarsu. Imran ne a gaba yana faɗin, "Jama'a, ina aka cusa min amaryata kuma?" Sauran abokan nasa suna zolayarsa suna faɗin, "Ƙila ba a kawo ta ba ne, haba dai. Haba, sun isa safara," ya ce yayin da ya tura ƙofar ɗakin da ke ya shiga. Gaba ɗayansu suka shigo ɗakin, wasu suka zauna bisa doguwar kujera da ke ɗakin barcin shi, kuwa Imran ya zauna kusa da ita yana kiran sunanta. Maimakon ta amsa sai ta ci gaba da rera kukanta tamkar wata jaririya. Nan fa abokan ango suka fara zolayarta. Ita kuwa in banda aikin kuka babu abin da take yi.
Da dai Imran ya lura suna ƙara ruɗa masa ita ne, sai ya miƙe yana faɗin, "Ya isa haka, sayin bakin. Tunda dai kuka kuke saka min irin amaryata, kowa ya tashi ya kama gabansa kawai, na sallame ku." Suka miƙe suna zolayarsa har suka fice. Ya raka su ya dawo kunkulle gidan, kane ya dawo ɗakin ya same ta dai yadda ya barta tana kuka. Ya ƙarasa ya zauna kusa da ita, ya jawo ta jikinsa yana faɗin, "Haba Sarayya, wannan kukan naki yayi yawa, ya dace ki daina haka, ko kin manta gani kusa da ke ne?" Da haka ya dinga rarrashinta da kalamai masu daɗi da ratsa zuciya, har kawo musu kaza da ruwan lemu ya sha fama kafin ta ci. Daga ƙarshe dai ya samu ta ci. Daga nan ya ce da ta tashi ta cire kayan jikinta saboda zafi da ake yi. Ta saka riga mara nauyi, ta so ta yi masa gardama akan haka, amma ina. Da ya tsare ta da ido sai ta miƙe ta hau cire kayan. Shi kuma ya shiga banɗaki da ke cikin ɗakin nata ya watso wanka. Kana ya fito da tawul ɗaure a ƙugunsa. Ita kuwa da ke kwance ta yi lamo tana kallon shi ya fito haka, sai ta rintsa idanunta. Imran kuwa ya yi murmushi da ya ga wanda ta yi saurin rintsa idonta kamar wata wanda a tsorace take. Ya ƙarasa gabanta ya zauna, ya jawo ta jikinsa yana wasa da gashin kanta game da kalamai masu daɗi da dai wanda zai yi mata ya sha kanta. Haka dai ya dinga tattalinta cikin kwanaki biyun nan kamar zai lashe ta. Amma kuwa sai gashi wayewar Litinin ya ce mata zai koma bakin aikinsa, wato Abuja. Babu yanda bata yi da shi ba akan ya bari sai wani satin, amma ya ce wa ake ta damun shi, waya ake ta damun shi da shi akan ya koma bakin aikinsa, saboda ayyuka sun yi wa ofis ɗinsu yawa. Bayan da ya iya dole ne ya tafi. Ta yi tsaki bayan ta gama tunanin tana faɗin, "Gaskiya idan ya dawo tare za mu tafi, don gaskiya ba zan iya zama a gidan nan ni kaɗai ba, gidan ya min girma." Tafe yake amma zuciyarsa fal da tunanin amaryar tasa da ya baro a gida. Ɗaya ɓangaren na zuciyarsa kuma yana tuno masa irin rayuwar da yake yi a Abuja ta neman mata. A da ya ce da zarar ya aure ya daina, amma kuma yanzu da yake kan hanyarsa ta komawa sai ya ji anya kuwa zai iya barin wannan harka, duk da ya ɓare ‘yar ƙwailar matarsa a leda, amma anya zai iya. A haka dai ya kai garin Abuja yana ta sake-sake a cikin ransa. Yana shiga gidan nashi ma'aikata suka fara kwasar gaisuwa. A haka ya shige cikin gidan nasa ya amsa gaisuwar tasu. Wanka ya fara yi, kana ya haye gadonsa ya fara ramuwar bacci, domin kwana biyun nan bai yi wani cikakken barci ba. Sai misalin ƙarfe 4 ya farka daga nan nauyin baccin da ya ɗauke shi. Yana tashi ya miƙa game da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya duba agogo. Kana ya miƙe da sauri yana faɗin, "Inna lillahi, ko sallar azahar ban yi ba, gashi har 4 ta yi." Sai ya faɗa ban ɗaki ya ɗauro alwala ya dawo ɗakin nasa ya yi sallar. Sannan ya shafa wani haɗaɗɗen mansa, ya saka wani yadin ɓoye da ruwan ƙasa, ya taje kansa, bai saka hula ba sai baƙin takalmi da ya saka. Kana ya ɗauko agogonsa na gol ya saka. Tuni ya ɗauki sheƙi, Imran ya fice da sauri ya haye motarsa sabuwa, wato Figo ta ya fice daga gidan da gudu. Masu gadi suna ɗaga masa hannu. Yana isa majalisar tasu aka fara iyo ana sowa ana faɗin, "Ga ango, ga ango, ga ango nan ya sha mai." Ya fito ya nufo su yana dariya. Yana isa inda suke suka fara tafawa suna tafiya. "Dan iska, ba dai har ka gama kwashe lagwadar amarya ka gudo ba ko?" Yayi dariya. Kana ya zauna yana faɗin, "Ba na son iskanci ɗan Lati. Ɗan Liti, ka daina yin irin wannan, kada ka yi wa Sarayya ta iskanci, ka ji ko?" Da gaskiyar ɗan Liti, domin yau fa dudu kwananta 2 amma kuma har ka gudu, cewar Aminu. Ya ɗan sha kunu kana ya ce, "Ya kamata ku rabu da batun amaryata, domin dai ba sa'ar ku bace, sai ni ɗan kwalisa." Suka fashe da dariya gaba ɗayansu. Kana Abdul ya ce, "Lallai wannan amarya ta gama da ɗan iskan nan, dubi yadda yake wani sheƙi da ƙiba, sai wani annuri yake fitarwa. To ya isa haka, kuma ku bani labari, ba mu yi sababbin wasu ƙwarin ba ne?" "To idan ma an yi, ina ruwanka, tun da dai kai yanzu ka ɗana wa kanka ƙaton rawani na aure." Abdul ya ce shi. Imran ya ce, "Allah da gaske nake, haba dai. Ya dace kuma ka tuba haka kafin mu ma mu biyo bayanka," in ji ɗan Liti. Aminu ya karɓe da cewa, "Ai lokacin tuban bai zo ba sai nan gaba, ko nawan?"
Ko ya kace? Haka dai suka dinga shakiyancin su suna dariya, ba su suka miƙe daga majalisar ba sai da suka gama gariba ta kawo jiki, sannan suka miƙe kowa ya nufi gidansa. Kuma har Imran ya tada motarsa, ɗan Liti ya tsaya da shi, ya tsaya yana faɗin, "Ina fata dai lafiya." Ɗan Liti ya ƙarasa ya durƙusa kansa gami da ɗora hannunsa bisa murfin motan yana faɗin, "Kai mutumina, na yi maka wani kyakkyawan kamu wallahi, kun dace wallahi sosai." Cikin zaƙuwa Imran ya tambaya, "Da gaske kake, ɗan Liti?" "Allah da gaske nake. Bayan tafiyar ka gurin bikin kan nan ne na yi sabuwar yarinya Samiya. A washe gari da muka haɗu sai ta zo da ƙawarta mai suna Maryam. Amma suna kiranta da Dolas samun ke sai an shirya. Kallon farko da na fara yi mata sai na ga wallahi kun yi bala'in dacewa, don haka ka jira ta yau. Yanzu na koma gida zan gaya wa Samiya ta yi mata waya ta zo nan gidan, zan sa Ado direba na ya kawo maka ita. Yauwa nawan, na gode da wannan ɓoyo da kai mini da baka nuna wa waɗancan mayun ba, zan jira ta a gida." Daga nan suka tafa, kana ya ja motar tasa, shi ma ɗan Liti ya nufo tasa motar. Ɗan Liti mutumin jihar Adamawa ne, aiki ne ya kawo shi nan garin Abuja kamar yadda ya kawo Imran. Suna aiki a ƙarƙashin ofishin Aminu, hukumar tara kuɗin haraji suke aiki. Sun haɗu ne gurin yawon neman matansu, daga nan suka ɗinke. Duk 'yan matan suke haɗuwa a wata majalisa da suke ƙirƙirawa kansu da ke nan unguwar AYA. Wani lokacin wasu abokan nasu ma suna kawo ziyara majalisa ta shaƙiyanci ana shewa, da sun watse daga nan kuma sai a nufi wurin mata. Ko da yake duk iskancin su ba sa zuwa gidan karuwai, saboda yadda ake ganin girman su, sai dai su saka a kawo musu su gida da safe su sallame su. Bayan Imran ya gama duk wata al'ada da yake, sai ya dawo falon, sai zauna yana sanye da farar doguwar riga, yana jiran zuwan wacce ɗan Liti ya yi masa alkawari zai kawo ta. Ya ɗago kansa ya dubi agogo sai ya ga 10 saura minti 3. Ya yi tsaki saboda shi babu abin da ya tsana a duniya da ya wuce a ce yana jiran wani abun. Can sai tunanin Sarayya ya faɗo masa zuciya. A ransa ya ce, "Wayyo amaryana, san tana can tana nema na a waya, gashi tun da na diro garin nan na kulle wayata." Sai ya ɗauki wayar tashi da ke bisa wani teburi na tangaran ya hau daddana lambobinta. "Imran, ina ka shiga ne haka? Tun safe nake neman ka a waya amma shiru." Abinda Sarayya ta fara faɗa kenan bayan da ta ɗauki wayarta. Imran ya lumshe ido ya ce, "Oh my baby, sorry. Kin san daman na gaya miki an ce akwai aiki da yawa a ofis tun da na dira garin nan. Na faɗa kansu, to saboda ba na son damuwa ne shi yasa na rufe wayar tawa." Ta yi ajiyar zuciya kana ta ce, "To don Allah kada ka ƙara ji, kada ka ƙara, ka ji Imran?" Tana magana cikin shagwaba. "Yes, come in," Imran ya ce bayan ya ɗan rufe gurin da magana da take shiga wayarsa, saboda yadda ya ji ana ƙwanƙwasa ƙofar kana ji ya san wanda suka zo. "Ki yi haƙuri kin ji Sarayya, ba zan ƙara ba." Ta yi dariya kan ta ce, "To na haƙura, yanzu me kake yi ne?" Yana jin sanda aka shigo aka tsaya amma bai kalli gurin ba saboda maganar da yake yi da rabin ransa. "Ina nan gida bisa kujera ne." "Da gaske kake yi?" Sarayya ta ƙara tambaya. Imran ya yi murmushi kana ya ce, "Ai kin fi kowa sani na idan ma ina ƙarya. To shikenan, a yi barci lafiya. Amma ka gaya wa 'yan matan Abuja duk wacce ta kallar mini kai ban yafe mata ba." Imran ya yi dariya yana faɗin, "Dole ne na isar da wannan saƙon naki a gurin Sarayya. Ki tashi lafiya." Ya kashe wayar kana ya kai dubansa inda aka tsaya saboda ƙamshin da ya ziyarci zuciyarsa. Mace ya gani doguwar siririya amma ta fi kama da chocolate color. Tana sanye da riga da siket sun matse ta sosai iya matsewa. Ta riƙe jakarta da hannu ta rangwadar da kanta gefe. Abin da ya ta fisgar Imran shine irin ƙirar jikin yarinyar, domin tun da yake neman mata bai taɓa karo da wacce ta kai wannan kyau da kyan jiki ba. Ga wani gyaran gashi da ta yi kamar baturiya. Ya yi ajiyar zuciya bayan ya ce tsarki ya tabbata ga wanda ya yi wannan ƙirar, kana ya ce, "Come here, lady." Ta ƙarasa tana wani yauƙi ta zauna kusa da shi, ta dafa kafaɗarsa ta lumshe ido game da faɗin, "Hello mister." Bata ƙarasa ba ta kaɗa ido alamar ya ƙarasa mata. Cikin sarƙaƙƙiyar murya Imran ya ce, "Mr. Imran Aminu Kano." Ta lumshe ido game da faɗin, "That's good, Imran." Imran ya ƙarasa rikicewa saboda yadda yarinyar take ƙara kashe masa jiki da kisarta.
Sai ta ƙara kwantar da kanta bisa ƙirjinsa tana faɗin, "Imran, ko ba kai nake kake nema na ba?" Ya sa hannunsa ya matse ta ƙirjin nasa yana faɗin, "Ni ne mana, lady." A gurin Imran bai taɓa cin karo da karuwa da ta dama masa lissafi kamar dollars ba. Dan daren jiya ta bashi mamaki sosai, don haka yau har sai da ya makara. Yana tashi daga gadon nasa ya karaɗe ɗakin da kallo, amma kuma bai ga dollars ba. Don haka sai kurun ya faɗa ban ɗaki da ke jikin ɗakin nasa ya sullo wanka, ya fito cikin bakar shadda, riga da wando. Ya yi masifar kyau kasancewar safarin mutum kakkarfa. A falon sai tarar da Dola tana zaune bisa kujera tana shan ti da wainar kwai, rabin hankalinta kuma yana can ga CNN da ake watso labarai da kuma nuno annobar ambaliyar ruwa da ta mamaye ƙasashen Asiya. Imran ya ƙarasa kusa da ita ya sumbaci gadon bayanta, ta juyo da fuskar ta gurin shi tana faɗin, "Sai yanzu ka tashi, Imran?" Yadda take faɗin sunan ma ba daidai ba ne da sauran mata, saboda ta iya kisa iya kisa. "Na tashi, Maryam," ya ce. Ta ɗan fito da ido kansa ta ce, "Kada ka kuma kirana da Maryam." "Saboda me?" Imran ya ce. "Saboda babana ne kurum ke kirana da shi." Ta ba shi amsa ba tare da ta kalle shi ba. "Kina so ki ce da ni babanki yana nan a nan garin?" Ta girgiza masa kai alamar a'a. "To a ina yake, Maryam?" Ya ƙara watsa mata tambaya. Ta juyo ta kalle shi ido cikin ido, kana ta kwantar da murya ta ce, "Ba na son yawan tambaya da bincike. Abin da nake so kurum na gaya maka, daga shi kuma babu ƙari, shine guduna ake yi, shi yasa na zaɓi karuwanci." Miran bai gane abin da take nufi ba, amma saboda ta ce ba ta son yawan tambaya ya ƙyale ta, sai ma canza hirar tasu da cewa, "Joy ya gama abincin kenan." Ta miƙe tana faɗin, "Bari ka ga zahiri." Ta nufi dining table ta ɗauko masa flas da ragowar kayan akan faranti. Shi ko Imran kallonta kawai yake yi saboda yadda take tafiyar kamar tarwaɗa. Ta dawo ta dire masa a gabansa, kana ta zuzzuba masa abun nata, sai ya ƙara ɗaure masa kai saboda ya san ba halin karuwai ba ne ta dinga wani zubawa mutum abinci da yin wani durƙushewa ba. Haka ya dinga binta da kallo, zuciyarsa kuma tana harbawa da sauri. Bayan ta gama zuba masa, ta miƙa masa game da kashe masa ido. Ya yi murmushi kana ya amsa ya fara ci. Ita kuwa sai ta miƙe ta koma cikin ɗakuna nashi, ta nannaɗe kayanta da ta cire jiya ta tura cikin jakarta, kana ta dawo falon hannunta ɗauke da jakar nata. Imran ya bi ta da kallo bayan ta fito yana faɗin, "Ina kuma zaki, Maryam? Na ganki da jaka a hannu." Ta zauna kusa da shi tana faɗin, "Imran, a nan aka halicce ni ne da ba zan kauce ba? Ba wai ina nufin kenan ba, Maryam, ina so ki bari na dawo daga ofis ne sai ki tafi, kin ji?" "No, bana haka. Da gari ya waye nake koma inda na fito, sai kuma wani jikon ma haɗu. Ka ji ko? Menene ya sa ba za ki zauna ba? Ki sani ƙarin zaman ke ƙarin kuɗin ki, Maryam. Ki daure ki zauna in dawo, ba zan daɗe ba." Ta aje jakarta kana ta fara ɗauko masa littattafai na banki ta zube bisa kan teburin da ke gabansa, kana ta ce, "Imran, ba talauci ne ya saka ni karuwanci ba. Na gaya maka tun farko, dubi wannan duk cik ɗin kuɗi ne. Ina so in sanar da kai kwanan da na yi da kai ba wai don kuɗinka ba ne. Na yi haka ne kurum saboda guduna da ake yi, kai kuma ka so ni." Ta kwashe cek ɗin kuɗin ta mayar jakarta, ta zuge, kana ta miƙe ta ce, "Zan tafi, Imran, amma kada ka manta ina bin ka bashin kuɗina, sai mun haɗu na amsa." Tana kaiwa nan ta fice ƙofa. Bayan ta kai ƙofar ne ta juya yayin da hannunta guda ɗaya ta riƙe ƙofar, ta yi masa murmushi tana faɗin, "Imran, sai gani na biyu." Shi kuma Imran da ya kasa motsi saboda sanyi da jikinsa ya yi, sai ya kasa maida mata murmushin nata. Bayan ta fice ne ya kutsa cikin duniyar tunani, wace ce Maryam? Menene yasa ake gudunta har ta zaɓi ta yi karuwanci, ko kuma ƙanjamau ne da ita? Ya dafe kansa yana faɗin, "Oh no, da kuwa ta cuce ni, na shiga uku ne Imran. Kada fa haka ta kasance." Sai ya miƙe da sauri zai bi ta, amma kuma sai suka ci karo da ita a ƙofa yayin da take ƙoƙarin dawowa falon. Gaba ɗaya suka tsaya suna kallon juna, kowa da abun da yake sakawa a ransa. Maryam ta fara cewa, "Na yi mantuwa Imran, na tafi na barka da tunani ko? Bari ka gani." Ta zuge wani aljihu a jikin jakarta ta ɗauko sirinji a ciki saboda sabo fil, ta ɓare shi daga jikin ledarsa.
Kana ta matse hannunta ta ɗora allurar bisa jijiyarta, ta zuƙi jini, ta miƙa masa tana faɗin, "Na san zan barka da tunani, to ga wannan shine zai tabbatar maka da lafiya ta ƙalau." Ta kamo hannunsa ta saka masa, kana ta juya ta fice, babu abun da kunninsa ke jiyo masa illa kwas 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 ɗin takalminta akan tayil ɗin da ya malale ƙofar falon nashi. Shi san bai san da mota ta zo ba ma, sai da ya ga ta nufi gurin fakin ɗin motocinsa, ta wuta ta ƙera Kiya, budurwa 'yar birni, ta fice a guji daga gidan. Imran kasa komawa cikin gida yayi, domin duk ya tsorata da al'amarin Maryam, don haka sai kurum shi ma ya nufi motarsa ya shige ya dafa mata baya. Wani gurin awon jini ya wuce da ke nan unguwar Darki. Cikin minti 50 aka gama gwada jinin, aka miƙa masa result sakamako. Ya yi ajiyar zuciya game da faɗin alhamdulillah yayin da ya ga an rubuta negative a jikin takardar, wato bata da cutar da yake tsammani. Kai tsaye gida ya koma, yawo shirin tafiya ofis don ya tambayi ɗan Liti ina ya samo wannan yarinyar. Fal da zumuɗi ya shiga ofis nasu, amma sai aka ce masa ai ɗan Liti sun fita da mai girma mataimakin shugaban ƙasa. Ya tsaya turus yana cizon yatsa. Daga nan dai ya wuce ofis ɗinsa kai tsaye bayan amsa gaisuwa daga waɗanda ke ƙasa da shi. Tun da ya zauna a ofis ɗin nasa ya kasa tsina na komai sai tunani. Can wayarsa ta hau ruri na neman agaji, ya zura hannu cikin aljihu ya ɗauko ta. "Hello, waye?" ya ce. "Imran, ni ce." Tuni muryarta ta rikitar da shi, domin sai ya ji kamar ta Maryam, kamar kuma ta Sarayya, don haka sai ya ce, "Ke cewa kuma?" "Imran, har ka manta da muryar matarka Sarayya, kwana ɗaya kacal da rabuwar mu?" Ya yi ajiyar zuciya kana ya ce, "Wayyo Sarayya, ki haƙuri, daga barci na tashi ne ban gama wartsakewa ba. Lallai ka ce kana, lallai kan kana hutawa. 10 da 'yan mintuna fa, amma ka ce yanzu ka tashi Imran?" "Ina fa hutu, na kwana jiya rubuce-rubuce cike da wannan fayil ɗin, shigar da wancan, fitar da wannan, rubuta wancan, ajiye wancan." "Wai to gaskiya sannan Imran, ka ce aiki ka sha, dama ina kusa mana, ai da na taya ka." Karo na farko kenan da ya ji kunyata saboda yadda ta yarda da shi, shi ke yake mata ƙarya. "Imran, kana ji na kuwa?" "Ina jin ki mana Sarayya. Yaya maganar mu ta komawa makaranta?" Ka san fa Abba na tuni ya gama mini komai, sai umarninka ake jira kurum. "Babu damuwa Sarayya, kina iya zuwa, amma dai kin sani san ba na son kina sa wannan ƙananan gyalullukan ko? Dole ki canza sutura ko?" "Mai da wukar Imran, jiya da daddare Umma ta aiko mini da hijab guda bakwai, ta ce da su zan rinka fita. Shi kuma malam Qur'ani da kaset kaset na karatun Alkur'ani ya aiko min, har da carbi da ruwan Zamzam." Imran ya yi murmushi saboda ya ji daɗi har ransa abun da iyayen nasa suka yi wa matar shi. "Lallai a gaida su malam da ƙoƙari," Imran ya ce yana dariya. "Amin dai. Ai tsakaninmu da su sai dai addu'a kurum. Bari na shiga wanka Sarayya, kada na makara fita ofis ko?" "To Imran, ka gaida mini da abokanka, kuma ka ƙara gaya ma 'yan matan Abuja saƙona. Duk wacce ta kalla min kai, Allah ya isa ban yafe mata ba." Yayi dariya kana ya ce, "Ai tuntuni na rubuta ina da aure na manna a gadon bayana, duk wacce ta gani sai ki ga ta kauce tana faɗin, kai wannan yana da aure." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya. Sannan suka kashewar a take, kowa yana begen kowa tare da ya san dai ƙarya ya rangada mata. Bayan ya kashe wayar ne ya ji an turo ƙofar ofis ɗin nasa an shigo. "Yauwa ɗan iska, kamar ka san kai nake nema," Imran ya ce bayan shigowar ɗan Liti. Ɗan Liti ya zauna kujerar da ke fuskantar tasa yana faɗin, "Yaya dai? Ina fata dai lafiya, ina shigowa sako ya tadda ni wai kana nema na. Ko dole tsince ta maka iskancin nata? Bari kai dai ɗan Liti, ni fa yarinyar nan ta ɗaure mini kai, don Allah ka bani labarin ta mana naje." Ɗan Liti ya ƙyale-ƙyale da dariya har yana dukan tebur. Imran ya dube shi. "Kaga ɗan iska, ana tambayar ka kana mini dariya? To ai dole tsince wata barkatacciyar yarinya ce, domin dai ga dukkan garin nan bata da aminiya kamar Samiya, amma wallahi ko da ita Samiyar ta ce mini bata san Takamaiman labarin Dolos ba. Abu ɗaya ne dai zaka ji ta ce shine lokaci da yawa idan ka ce ta baka labarin ta, za ta ce guduna ake yi. Har yau mun kasa gano nufin wannan kalma. Abu na biyu kuma da yake ƙara bawa mutane mamaki shine da arzikinta ta shigo harkar bariki. Shikenan iyakacin abun da ita kanta Samira ta sani game da ita. Imran ya ɗora hannunsa guda biyu bisa teburin, kana ya ɗora fuskarsa bisa hannuwan yana tunani, wai wani abu ta yi maka ne? Ya yi ajiyar zuciya ce, ɗan Liti, tun da nake ban taɓa yin karuwa da ta tsaya mini a rai irin Maryam ba. Maryam ta tsaya min a zuciya, ina jin Maryam. What? Ɗan Liti ya faɗa yana zaro idanu. Kana ya koma ya jinjina kai da kujera yana faɗin, kada ka manta, kada kuma ka soma, wallahi karo ba a yi mata soyayyar gaskiya. Kai dai ka ci arziki ka bar arziki a mazauninsa. Ka ji na gaya maka, kada ka kai kanka da nisa. Imran ya yi kwafa. Ka sani ɗan Liti, Maryam ba daidai take da sauran matan bariki ba, don haka da kaina da ka daina saka ta a cikin lissafin karuwai. Saboda haka ni na shaida haka. Ɗan Liti tun tsire da dariya yana faɗin, lallai ka yi nisa, amma ni babu wacce na fi tausayi irin Sarayya. Ya miƙe tsaye ya ɗauko wani kati a cikin aljihunsa ya ɗora bisa teburin ɗin yana faɗin, daman Samiya ta gaya mini haka za ta kasance, domin duk wanda ya kwanta da Dolas ya gama shiga hannunta, don haka ga adireshin nan kana iya neman ta. Imran ya ɗauki katin yana duba yana kuma murmushi a lokaci guda. Ɗan Liti ya fice daga ofis ɗin yana masa dariya. Cikin ƙananan kaya ya fito, fuskar nan tashi sai sheki take yi. Ya tsaya jikin motar da zai hau ya fito mai gadin gidan. Da sauri mai gadi ya ƙaraso har yana ƙoƙarin faɗuwa. Yana zuwa ya zube yana faɗin, gani Alhaji. Imran ya dubi agogonsa, 8:03. Kana ya mai da kallonsa ga mai gadin ya ce, Malam Dalha, duk wacce ta zo nema na ka ce mata bana nan, don haka kada ka bari kowace ta shiga mini gida. Ka ji ko? An gama Alhaji, ya amsa yana dukar da kai ƙasa. Imran ya shiga motar shi, tuni mai gadin ya nufi gate da gudu ya buɗe ƙofar gate ɗin. Imran ya fice a guje, san bai sha wahala ba wajen gane gidan Maryam. Ya tsaya a ƙofar gidan yana hon, mai gadin ya wange ƙofar da sauri. Kai tsaye Imran ya shige cikin gida, tun kafin ya ƙara sayin fakin mai gadin ya nufo shi da sauri yana faɗin, barka da zuwa Alhaji, dole suna nan? Ya tambayi mai gadin yana daga cikin motar ba tare da ya fita ba. Eh, tana nan, amma ta ce kada wanda ya shiga gurinta saboda tana da muhimmin abun yi. Ka je ka ce mata Imran ne yake magana. Kwarjinin da Imran ya yi masa ne ya hana shi yi masa gardama. Ya nufi ƙofar da za sada shi da falanta. Imran ya buɗe motar sai fito, ya haye kan motar ya zauna yana jiran fitowar mai gadin. Kusan minti 10 ya kwashe ya zauna, sannan ya hango mai gadin ya nufo shi yana wangame masa haƙora, wanda shi a ganinsa wai dariya yake a dole. Ai ta ce ka shigo, an yi sa'a yau. Dan shekaran jiya wani da ya zo baka ga nacin da ya yi ba, amma sam ta ce kada ya shiga. Gashi ita hajiya babu ruwanta da kuɗin mutum. Ko a waye shi ba ruwanta da wannan. Ya fara zuba wa Imran surutu bayan ya karaso inda yake. Imran ya diro daga kan motar, kana ya zuba hannunsa cikin aljihunsa. Ya ɗauko kuɗi wanda ban san ko nawa bane ya miƙa wa mai gadin. Tuni mai gadin ya kama wage-wage yana godiya. Amma dai ai na ganka ko duk wani wage-wage da kake kana tunanin ban gani ba, to na gani, amma dai ban san ko nawa bane. Shi ko Imran ya bi ƙofar da ya ga mai gadin ya shiga, shi ma ya shiga. Abin da ya fara daure masa kai, yana shiga ya fara jiyo sautin karatun Alkur'ani cikin wani ɗaki can kuryar falon. Kai tsaye nufi ɗakin ya tura ya shiga. A zaune tare da dole su gefen gado bisa sallaya, jikinta a lulluɓe ta ɗora hijabi kore a kanta. Ga ƙur'ani a hannunta tana karantawa. Duk da bai ga fuskarta ba ya san kuka take yi saboda yadda muryarta ke faman karkarwa. Ya zauna a gefen gadon nata wanda shi kansa ya san babu abun da ɗakinsa zai gwada manata. Ya zura mata ido cike da mamaki domin dai ta kuma saka shi cikin duhu. A tunaninsa bai taɓa zaton karuwa za ta yi karatu haka ba. Kusan awa guda ya kwashe yana jiranta, sannan ya ga ta shafa fatiha ta ajiye Alkur'ani mai girma bisa wani tebur. Ta miƙe ta zura hijabin nata, ta nannaɗe, kana ta nannaɗe sallaya tata, ta kalle shi game da kashe masa ido.
Ya taso ga dangadan ya nufota, amma sai ta ce, "Dakata malam, dubi nan." Ta nuna masa Kur'ani da ta ajiye yanzu. Imran ya tsaya turus, jikinsa a sanye, ya ma kasa furta ko da kalma guda ɗaya. Sai kurum ya ji ta kama hannunsa, "Zo mu je," ta ce da shi. Babu musu ya bi ta kamar raƙumi da akala. Kai tsaye suka haye saman da ke gidan. Sai ga saman ma ya fi ƙasan haɗuwa. A wani ƙayataccen ɗaki ta kai shi ta zaunar da shi bisa gado. Kana ita ma ta zauna gefen tana faɗin, "Imran, ashe baka manta da Maryam ba. Ba irin ku ne matan da ake mantawa da su ba, Maryam." Ya ba ta amsa a taƙaice. "Da gaske ke, Imran? Ga zahiri kuwa na nuna miki." Ta miƙe tsaye ta cire bakar rigar da ke jikinta, sai ga wasu shimi da gajeren wando sun bayyana a jikinta. "Imran, wanda kake so ko?" Kafin ya kai ga furta wata kalma har ta isa gare shi, ta rungume shi a jikinta tana masa wani irin salo irin nasu na 'yan iska. Tuni ya manta da duniyar da yake ciki, shi ma ya makalkale mata. Sai kusan misalin ƙarfe 2 na dare suka rabu da juna. "Maryam, ya dace in san ko wace ce ke," ya faɗa. Tana kwance bisa kirjinsa ta ce, "Imran, ka manta da abin da na gaya maka ne? Ka manta da kalmar da na yi maka tun ranar da muka fara haɗuwa da kai? In ka manta ba na tuna maka. Ni ɗin ba kowa ba ce face gudu na ake yi. Wannan kalma ita ce abin da zan gaya maka. Gudu na ake yi." To masu saurare, kun dai ci sanan labarin gudu na ake. To gashi dai ta ce Maryam ta ce gudunta ake. Ko me ta yi ake gudunta? Ko me silar gudunta? To mu ci gaba da tafiya a cikin labarin Gudu Na Ake, littafin da ya samu rubutu daga Fauziya D. Suleiman, ni kuma Abubakar Sadiq nake karanto muku shi. Tana kwance bisa kirjinsa ta ce, "Imran, ka manta abin da na gaya maka ne tun ranar da muka fara haɗuwa? Al'amuranki ne suke ɗaure mini kai, Maryam. Ɗazufa da na shigo karatun Alkur'ani mai girma na tarar ke kina yi, kuma yanzu gashi kina shaidancin ki kamar ba ke ce ɗazun na ga kina karatun Alkur'ani ba. Karatun da kaga ina yi ɗazun iyayena nake yi wa, domin bai dace a ce kullum ana sanar da su mugun abin da nake yi ba. Ya dace wata rana a ce an kai musu na kirki. To in dai kin san da haka, me ya kai ki yin wannan harkar?" Ta miƙe daga kanshi ta jawo rigarta ta saka tana faɗin, "Idan ba ka daina damuna ba da tambaya, zan bar maka ɗakin. Ki yi haƙuri, na daina, Maryam," ya faɗi da sauri. Ta koma ta kwanta jikinsa suna hirar duniya a hankali. "Ka san wani abu kuwa, Imran?" "Sai kin faɗa," ya ce da ita. Ta yi murmushi, "Tun da nake ban taɓa kwanciya da ɗa namiji sau biyu ba, da mun kwanta sau ɗaya shikenan, amma sai gashi kai ka karya mini lagona. Why, Imran?" Ya ƙarasa matsaita. Kana ya ce, "Ni daban ne cikin maza, Maryam, kamar yadda kike ke ma da daban kike a cikin mata." Ta yi murmushi kana ta ce, "Na yarda da kai, Imran." Kwance take lamo bisa ƙirjin Imran yana wasa da gashin kanta. Wayarsa ta yi ƙara, ya miƙa hannu ya ɗauko a gefensa bisa tebur ya ƙara a kunninsa game da yin sallama. Sautin kukan Surayya ne ya ɓullo ta cikin wayar. Tuni hankalin Imran ya tashi, cikin kiɗimewa ya fara tambayarta, "Menene ya faru, Surayya? Gaya mini mana, me aka yi miki?" Da Surayya ta fuskanci ya shiga ruɗu sai ta fara magana cikin shekar kuka. "Imran, kana sona kuwa? Don Allah ka gaya mini gaskiya." Ya yi ajiyar zuciya game da lumshe ido wanda ya ja hankalin Maryam ta tashi daga jikin nashi ta tsaya kurum tana kallon sa. Shi kuma Imran ya ci gaba da magana cikin kwantar da murya. "Wai Surayya, me yasa zaki yi mini wannan tambayar? Ina tsammanin kin fi kowa sanin irin ƙaunar da nake yi miki. Kin san ina son ki, Surayya. I really love you. Why da zaki yi min wannan tambayar? Imran, a gaskiya da na yadda kana sona. Amma yanzu ina shakkun irin son da kake yi mini. Domin tun da ka ɗauki budurci na ka daina sona. Why, Imran? Ko daman abin da kake so kenan a gare ni?" Ta ƙarasa magana tana tata kuka tamkar wacce aka ma duka. Tausayin Surayya ya ƙara kama Imran, don haka bai san lokacin da hawaye ya zubo daga idanunsa ba. Ita kuwa Maryam tana kallon sa kurun cike da mamaki. "Surayya, wallahi na tabbatar miki da son da nake miki, bana sha'awar komai a gare ki. Son da nake miki tsagwaranta shi ya kai ni ga aurenki. Surayya, wallahi azim ina son ki. Ba sha'awar ki nake ba, ina son ki. Son ki ne har a raina, kin ji ko? Son da nake miki bana son wani abun Daga gare ki ta dalilin haka. Kin ji ko? Don Allah ki saurare ni, ki saurari uzurina. To in dai haka ne Imran, me yasa ka bar ni da kewarka tsawon kwanaki? Imran, kada fa ka manta yau kusan wata ɗaya a Abuja baka dawo ka ga halin da nake ciki ba. Ta yi dariya a sanye. Ta yi dariya a sanyaye wanda shi kansa sai da ta bashi dariya. Kan ta ce, "Ina nan ina jiran ka." Imran ya amsa da, "To my sorry. My sorry." Sannan ya kashe ya kai dubansa ga Maryam, wacce a yanzu idan take fitar da kwalla don tausayin kanta. Imran ya matsa kusa da ita, ya jawo ta jikinsa, sai kurum ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Hankalin Imran ya ƙara tashi, ya fara maganar cikin sanyin murya, "Maryam, menene kuma? Me ya faru haka kike kuka? Ko abin da na yi wa Sarayya ne ya baki haushi? Haba Maryam, yanzu yar wannan maganar ce ta dame ki? Kin san fa ina son." Ta sa hannu ta rufe masa baki tana girgiza kai game da faɗin, "Kada ka faɗa mini abin da zai sa na tsane ka Imran, yanzu ina gani kimar ka, kada ka sa na tsane ka dan Allah." Ki dafe goshinsa yana faɗin, "Oh no Maryam, ki fahimce ni mana, wallahi ina gaya miki wannan maganar ba wani yaudara." Maimakon ta saurara ta ji maganar tasa, sai kurum ta miƙe tsaye ta ɗauki kuɗin gami da jakarta ta ɗora kuɗin a kafaɗarta ta fice da sauri. Imran ya bi ta da sauri yana kira, amma ina, tuni ta shiga motar ta ƙira Peugeot 206 ta fice daga gidan a guje. Bintu, gyara min. Peugeot ne ko kuma ya sunan motar? Oho, saboda kun san motar kun dai sai ku yan Abuja. To a bisa wannan zan ce ku yi haƙuri, a lissafi na ɗaya mun dakata a nan, sai a littafi na biyu don jin yadda za ta kaya. To ina za ta tafi? Duk da ta ce gudun ta ake yi. To wai mata kan wace ce ake gudu? Yanzu dai mun ga Maryam ake gudu, to a gaba kuma wace ce za a gudu? To don jin haka bari mu tafi hutun rabin lokaci, sai mun dawo ko? Na bar ku lafiya.